Fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Ga wani babban soja wato a ƙasar America, wato mai yanda ake kira wato Dennis Freeze, ya fito ya yi magana akan dalilin da ya sa wato a America ta ja baya da ƙasar Israel suka ja baya akan wannan yaƙin da aka yi tsakanin Israel da Iran. Sun ja baya ne ba don komai ba, saboda makaman da wato suka ga ƙasar Iran ta fito da shi. Dama sun ja rigima ne, sun san wannan rigiman ba wai riba za su samu a ciki ba, amma sun so su tabbatar da cewa eh, abin da suke zargi akai da gaske ne ko ƙarya ne. Ga shi ne sun faɗi, sun ce sun tsorata ne da irin makaman da wato Iran ta fitar da shi, dan ba taɓa tunanin Iran za ta fito da irin wa'annan makaman da bomb bomb ɗin nan ba, wanda ya jawo dole hankalin su ma ya tashi. Amma wasu suna tunanin kawai kamar dai an je wai wato Iran ne suka sun ji tsoron Iran ne sosai saboda makaman da wato Iran ta yi amfani da shi, wallahi ko wane ne. Kuma sun tabbatar cewa eh, Iran na cikin waɗanda suke haɗa wato nuclear power, sun tabbatar saboda mai abin ya ɗore musu kai. Sannan kuma shi wannan ya ce wai ya yi mamaki dan wannan chief commander babban soja ne wanda shi ke bada umarni daga shugaban kasa sai sha duk girman America suke bada umarnin duk wani jiragen yaƙi da zai tashi, inda na sojoji ne, sai ya bada dama. Amma shine ya fito ya faɗi gaskiya ce irin wannan makaman da wato wannan suka sake, ƙasan Iran suka sake, ba makaman da ma za yi wasa da su ba ne. Wannan makaman inda ma an saki wannan makaman ko a America aka saki wannan makaman, ba ƙaramin taɓargaza zai kawo ba. So ba ma magana Israel kawai ba, so sai sa ake tunani kuma tunda suka ga wato Iran tana da irin wannan makaman, suna so sun za su dawo su ƙara shiryo wani irin makaman da zai da su samu su yaƙa wato ƙasan Iran. Wannan yaƙin fatin asali ne ake ta wani abin, yanzu nan ne ake ta fito da shi fili a hankali hankali, amma mutane ba su gane ba. Ya kamata mutane su gane cewa wannan yaƙin tun can ba san ba Yahude abin kawai kenan. Gashi kuma hankalinsu ya tashi so da wasu manta kwanakin baya wato prime minister kenan wanda ke kamar mazaunin shugaban kasan wato United Kingdom, London kenan can, ya fito ya yi magana cewa bai kamata a bar wato kasan Larabawa, especially kasan Iran, a bata wato ta fara kera wato makaman nuclear ba, wato nuclear weapons kenan. Bai kamata a ce wai wato ƙasar Larabawa, especially ma Iran, ta dinga kera wayan abubuwa ba. Wanda mun ji labari cewa an ce tun 1960s wato Israel tana cikin waɗanda ta haɗa wato makaman wato nuclear kenan, wanda ma bayanai ya nuna wanda lokacin na shugaban ƙasan Egypt mai suna Nazir, ba karam mai suna Nazir ne ko ba karaman fama da su yayi ba a lokacin ma da suka so suka haɗa baki lokacin da London da Israel da France suka haɗa baki suka ɗauko wato Israel ta zama abokiyar faɗin abokiyar cin mushe, suka haɗu su uku suka so su yaƙi ƙasan Egypt a lokacin ma, amma abu ma bai yi tasiri ba. So ka san wannan faɗan ma tun lokacin, tun zamanin zamani can baya ne, amma ko ana ta nuna sun so su yaƙi ƙasar Larabawa don sun san komai nisan daɗewa ƙasar Larabawa dole su masu sun fara kera wato nuclear weapons, wanda buzu ba sa son a ce akwai ma ƙasan Larabawa da suke da irin wayannan makaman. Sun fi son kawai Bayahudi ya fi son a ce shi kaɗai ne, wanda kuma kusa ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da yasa kenan ita kuma yanzu gashi nan irin kuɗin da wato ya gashi da suna China da kuma irin halaka da suke samu tsakanin ita da wato ƙasan Iran ma abin ma ba ma faɗi, wanda ya sa ma yanzu gashi China tana kera wata wani irin bomb ɗin da in bomb ɗin ya sauka a wannan wurin, to gaba ɗaya wutan wurin da abin da ke amfani da wuta duk zai daina amfani a wurin gaba ɗaya. Wanda kun san dai to gashi kuma suna da alaka, babban halaka, kyakkyawan halaka tsakanin ita da Iran, China da Iran. Kuna tunanin wannan makaman waye zai amfani da su, tunda su China an tsinne ma rigima ma an
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da yau. 1 ga watan Julai 2025, mun shiga wata na bakwai ko? To Allah Ubangiji ya taimake mu. A wannan rahoto ne na kawo muku mai sarƙaƙiya. An fitar da sanarwar cewa Sarkin Makka bin Salman zai je Siriya, kuma za su yi mitin da ganawa na sirri. To kuma kwanakin baya kaɗan sai muka samu labarin shi Jolani, shugaban Siriya, kun san shi a duniya ba maƙiyin Iran irin shi, maƙiyi dai na bayyane wanda ba son jamhuriyar musulunci ba kaman Jolani, shugaban Siriya. To shine suka yi kwanaki ya ce akwai wani Golden High, wani guri ne can sama, ya ce zai mallaka wa Isra'ila. Dama an daɗe ana rikici akan wannan gun, sai ya ce yanzu shi tunda ya zo zai mallaka wa Isra'ila. To idan Isra'ila kuma ta samu wannan guri, zai ƙara taimakonta. Taimakon me zai mata? Tsibiri ne can sama ne, duk inda ƙasar Iran take za su ɗaura makamansu, zai zama cikin sauƙi. Kamar kai ne kake so ka ga meye a gidan mutum, kawai shikenan sai ka zo ka samu ƙofa a buɗe, kaga za ka shiga ka duba ka fita. To shine ƙoƙarin da suke so su yi. Sannan kuma a daidai lokacin da shi kuma Bin Salman zai zo nan su gana, shi kuma an samu labarin Netanyahu ya tafi Amurka.
Shi kuma zai je ya gana da manyan Yahudawa. A taƙaice dai duka in ka haɗe abin da masana suke dubawa, jama'a, yaƙin nan fa dawowa zai yi. Yaƙin duniyan nan tabbas yin shi za a yi. Saboda yanzu rahoton da Jamhuriyar Musulunci take samu Iran cewa wani irin mugun haɗi ne za a yi. Kuma kamar yadda nake gaya muku, za a kai base base ɗin Amurka nan da Jamhuriyar Musulunci ta nemi ta kore su a Saudiya, Qatar, Oman, Bahrain da wajen Iraki, duk wannan guraren na sojojin Amurka za su kai hari lokaci ɗaya tare. Kuma Iran, Isra'ila ita ma ta kai lokaci ɗaya tare, Amurka ma ta kai, su suke lokaci ɗaya su yi wa Jamhuriyar Musulunci rubdugu, saboda dai dole sai an ɗaurar da zalunci. To ga mu ga Allah ga su. Yanzu dai jama'a ku ci gaba da sa Iran a addu'a, a dai ƙulle-ƙullen da muke ta samu dai ana shirya babban makirci ne na kai mata wannan hari. To Allah ya shiga wannan lamari, Allah ya dafa mana, Allah ya taimaki musulmi da musulunci.